Ki isa ki zo? Amma ka muka koya wa 'ya'yanmu wulaƙanta iyayen maza. Muna gane wannan? Sannan daga wannan ya kamata kuma mu zo mu gane cewa shi ita zuciya mai kyau, mun gane yadda za ta ba da gudumawa. Mun gane na farko shine mutum ya tsarkake niyya duk abin da zai yi. Kar ki bari niyyar da zaki ba tsarkakakke ba ne. Zaki je islamiyya, niyyan ki na alkhairi. Zaki zo ki yi sadaka, niyyan ki na alkhairi. Kar ki bari zaki sadaka a dare ba gan ki sadaka ba, wani boka ya ce ki zo ki sadakan goro da sassafe. Ga goro dai sadaka ce, za ki samu ladan kika yi shi don Allah, sai kika yi shi kuma saboda wani boka ya ce ki, matsala ce. Ga yanka, in kina da kaza an shiga tashin hankali, mu zubar da jini saboda Allah ya sassauta Allah subhanahu wataala da fushin Allah. Ina da ɗan rago yau, ni kan barin yanka fi sabilillahi saboda Allah, in sadaka da nama. Allah ka ji tausayin mu, ka buɗa mana wannan masifa na yaran mu na bakaro na wayewa. Allah ka musu albarka, ka shirya mana da su. Wace ce za ta iya yin haka? Ba za ta yi ba. Na tara rago ne saboda kayan jeren yata, ba za mu yi ba. Haka ne, kina da ɗan kuɗi, ki ɗan siyo kunu, ki ɗan yi ruwa, ki kawo bakin masallaci, mutane su zo su samu. Ba za ki ba, ba za ki ba. Mun gane wannan? Mu tsarkake niyya a duk abin da za mu yi dan Allah. Mu tsarkake niyya, it is very important tsarkake niyyar nan. It is very important tsarkake niyya. Mu tsarkake niyya a duk ayyukan da za mu yi, it is very important. Kar ki zo a je a samu ana ina ba da wannan misali wata rana, muna ganewa cikin misalan da nake na tsarkake niyya. Wata rana wani abu ya taɓa faruwa, wani bawan Allah an ba da labarinsa cewa yana da arziki sosai, Allah ya masa arziki mai tarin yawa, mai tarin yawa. Wannan akan tsarkake niyya ne, ku saurare da kyau. Mai tarin yawa, Allah subhanahu wataala ya masa arziki mai tarin yawa. Ana nan, ana nan, wata rana sai ya zo talauci ya kama shi, har saboda talauci, tsananin talauci, ya so ya ɗauki gidansa ma ya siyar. Ranan ya fita ya ce bari ya je nema ma yaransa abincin da za su, saboda sun kwana da yunwa. Ya fita samo abin da yaran za su ci, sai ya samo wata gurasa. Gurasa nan an sa zuma, nan an sa madara. Sai ya ɗauki wannan gurasan yana ta Allah Allah, at least yaran za su ɗan kakkasa su ɗan samu wani abu sa baki. Sai ga wata mata, ke mai uban rowa, saurare da kyau. Sai ga wata mata ta Allah, baki san me zai kai ki aljanna ba. Sai ga wata mata ta fito, shi yasa nace kar mu ne raina aikin alkhairi. Sai ga wata mata ta fito da wani marayan yaro a hannu yana ta kuka, shi ma yunwa, ga shi maraya. A'a, sai suka ga, sai ta ce masa, "Bawan Allah, dan Allah ina roƙonka, wannan yaron maraya ne, ya kwana ya wuni bai ci ba, dan Allah ka bashi wannan gurasa." Ya tuna yaransa a gida da kenan ce tabbi jan wannan baki wani gurasa, gurasa da yara na ni ma kaza kaza. Sai ki gaya mata bakar magana, wa rasa an ce kyakkyawan magana ma sadaka ce. Haka ne, ya tsaya ya kalla mata, ya kalla yaro, yaro idan shi akan gurasa kif kif, yana tunanin ƴaƴansa a gida, yarsa yadda zai yi. Can sai ya ɗauki gurasa kawai ya daure, irin kun san irin wannan dauriyan, ya daure iya dauriya, sai ya ɗauki gurasa ya ba su. Ya kamo hanya ya zo gida, sai ga raƙuma sun zagaye gidansa da kaya akan raƙuman lodi lodi. Sai makwacin sai ya ce masa, "Tuntuni ake ta neman ka, ina ka shiga?" Sai ce, "A na ɗan je ƙasa ne nan kaza." Sai ce, "Wannan mutumin ne yake neman ka." Sai zo ya ce, "Kai ne wani?" Ya ce, "Suna na wani, na zo daga gari kaza, ni aminin babanka ne, mun yi business da babanka, babanka ya bani bashin kuɗi, sai kuɗi ya lalace. Da ya bani bashin kuɗi ya lalace, sai na tuna cewa tunda kuɗi ya lalace ina jin kunyan babanka, sai na bar gari ban gaya masa ba. Da na bar gari sai na je na ta juya abin da na samu har Allah ya haɓaka min arziki na, har na cire kuɗin babanka na juya masa. Wannan riban kuɗin babanka ne, tunda ya mutu gadon ka ne, gashi nan." Sai ya tafi. Muna ganewa? Sai ya ɗebi kayan ya dinga sadakarwa, ya nemi wannan mata mai maraya ya dinga sadakarwa. Sai ya ce kai, yayi relax. Sai ya ce, "Ko don wannan ma Allah zai bani aljanna." Yayi relax, ya dinga bayarwa. Wata rana yana kwance kawai sai mafarki. Mafarki ke da wuya, da ya mafarki sai ga kawai mala'iku sun zo an sa skelin sa, aikinsa ya cika, ga aiki dadam, zai tafi aljanna, ya cika. Sai ga wani mala'ika ya zo, sai ya ce, "Wancan a cire shi daga kan sikeli, akwai alfahari a ciki. Wancan akwai jiji da kai a ciki, wancan akwai kaza, wancan akwai kaza." Sai da sikeli ya ƙare tas, babu aikin alkhairi. Yana zugun zugun a gaban sikeli, aikin alkhairi ya ƙare tas. Can sai ga wata mata ta zo, wani mala'ika, sorry, sai ga wani mala'ika ya zo. Sai ga wani mala'ikan, sai ya ce masa to, da wani ɗan kwalba haka a hannunsa, ƙaramin kwalba. Sai ya ce, "To, gaskiyan al'amari abin da ya rage a aikin ka kenan. Idan har wannan aka gwada shi bai kai ko ina ba, to shi kenan baka da komai." Aka sa a ba ciki, sai a ɗiga shi akan scale ya haura, a ɗiga ya haura, har scale ya haura. Kun san kwalban menene? Hawayen maraya da maman shin nan da ya taimake su.
Wannan aikin da yayi bai yi ba, wannan hawayen marayan, ke kin san me zaki Allah ya baki aljanna? Har kin san me zaki? Baki san me zaki ba. Wani ko yaron mutane zaki ce mishi bari ya bari, shine watakila aljannan ki. Yana wahala, kira shi ki bashi. Ba na manta, ni na san wani dan sara suka, bara ki sani ba, yanzu ya rasu, ya rasu. Ni Juwairiya na san shi lokacin muna mai sunansa, muna GRA. Wannan Malikiya da ake cewa Malikiya, da na zauna a wurin estate ne guda 10, ɗaya yayi gobara, saura guda tara. Ina cikin estate ɗin ɗaya shekaru da dama da suka wuce, ina magana over 20 something years. Muna gane? A wannan Malikiya da muke zaune, yaran ashe wannan ɗan sara suka ne. Yana zuwa, suka zo su gyara estate, sai su zo su yi fenti, an ba su aiki, su zo su yi, kuma yana sara suka amma yana da sana'a. Ya zo ya yi fenti, ya gyara wuri, ya fenti, ya gyara wuri, su gyara wuri, sai su aje kayan aikin su a gidana. To kullum idan suka zaga su tafi, ni kuma sai in dafa abincin ba su. Idan rana ta yi, ba sa cin abinci a ko ina, sai dai su zo gidana su ci. Mamanmu, mamanmu, sai su zo, sai a fito da abinci. Kullum abincin su na kula, su su kudu, sai su zo ba su abinci, sai su ci. Wata rana ina cikin gida, akwai wanda yake carpentry work, yake aikin kafinta. Muna ganewa? Rai ya san mai kyautata masa. Muna ganewa? Yana aikin kafinta, sai baba ne tsoho haka, sai ya ce musu a bashi, ya ce da Allah su ba ɗayan ɗan su sara sukan, ya ce a bani aron hand gloves, ya ce a bashi aron hand gloves. Sai ya ce masa a'a, hand gloves ɗina ne guda ɗaya da nake aiki da shi, amma ba na son in ɗauki hand gloves ina ba ku gobe kuma da sai suka tama baba za mu ajiye maka. Suka lallabe shi, baba ya ba su. Ilai ko aka dawo aiki bayan kwana 2, hand gloves ya bata. Baba ya zo yana magana hand gloves ɗin shi ya bata, sai ya fara zazzara ido. Dan me za ku ɓatar min da hand gloves? Kaza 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 kaza, kuma bayan na gaya muku waye waye. Sai shi wannan ɗan sara sukan sai ce kai an ɓatar kai, da jikin shi ya fara ɓari kaka kaka, kawai sai ya zaro wuka jikin shi. Wuka da kika sani, ya zaro wuka zai soke baba. Ha, mazan estate suka taru, wallahi bai saurari kowa ba, jikin shi kawai na bari. Ana tattara baba, kawai sai wata ƴata ta yi ihu, ta shiga gida ta kira ni, "Mommy, mommy, ki fito, ki fito, ki fito." Sai na fito. Ya ban ce komai ba, yana gani na fito ko sai ya faɗi aka, sai ce dan Allah kuma ki haƙuri, dan Allah ki haƙuri, dan Allah. Yana tsuguna hawa yana zuba. Ya ji ban so ki ga wannan abun ba wallahi, dan Allah, dan girman Allah ki yafe ni. Sai mai da mazan duk sun tsaya, mazan estate karfa ana kallo na, hawaye fara zuba mu. Na ce masa yanzu da mutuncinka da kimarka da martaba ka zaka irin wannan abu? Ya ce min dan Allah umma ki haƙuri, dan Allah na roƙe ki umma ku haƙuri, ki haƙuri. Da haka da haka da haka har na zo na taimake shi, ya zo ya yi ma rasu. Muna ganewa? So kar ki ɗauka ko kin ga yaro ya lalace baki san shawaran da zaki bashi ba da abin da zaki zame masa alkhairi. Mun gane? Ana jin mene? Ana jan su a jiki, ana musu nasiha. Muna ganewa? Jarabawa haka take. Mun gane wannan? Sannan sai a neman ilimi da aiki da shi. Ilimi yanzu muna aiki da shi, ba ilimin ba kowa ganki da tarin takardu amma baki aiki da shi, akwai matsala. Dan Allah mu nemi ilimin kuma mu yi aiki da shi. Muna ganewa? Sannan mu san mu yi koya sanin ma'anonin Alkur'ani mai girma. Ko Qur'anin ki fassara na Hausa, in kin zo an karanta miki sura, ki zo ki dinga bibiya a karanta miki san me ake nufi da wannan sura. Kin gane? A miki bayanin wannan surar, kina karantawa kina sanin ma'anoninta, zai taimake ki. Muna ganewa? Saki nan ki dinga ganin girman Allah. Duk abin da za a yi, an ce miki ki ji tsoron Allah dan girman Allah, to ki ji tsoron Allah. Mun gane wannan? Kar ki bari sai kin gama rashin mutunci tukunna a gama cewa ki ji tsoron Allah, kin kasa tsoron Allah, shedan ya ji galaba kanki, sai ki so ki ce za ki ji tsoron Allah. Sai lizimtan wuraren da ake ambaton Allah ko kallon talabijin na musulunci, misali su Manara, su Sunna TV, Africa TV, Peace TV, duka wayannan ana karantar da addini. Kina gidanki ma za ki ɗauki darasi. Mun gane wannan? Sai fatuwa da haƙuri da gaskiya. Mu zamanto masu haƙuri, masu gaskiya. Inna Allah yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Allah yana bawa masu haƙuri ladan su ba tare da tantance. Allah ce wa bashirin sabirin alladhina idza asabatuhum musibat, sune wayanda suke cewa qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannan mu zamanto masu tausayin kanmu, masu tausayin na kusa da mu. Sannan ki zamo mai hikima a cikin gidanki, kar ki zamo mara hikima. Ƴaƴanki sun tashi da safe, a matsayinki na uwa, idan ƴaƴanki sun tashi da safe, ya kike tarbiyyar ƴaƴanki? Sun tashi, ki ajiye ruwa. Abinda kullum nake so mu sani ce, kina son ƴaƴanki su taimaki al'umma, haka ne? Ki tabbatar da kina da schedule a gidanki, kuna da yanayi na gida da zaki iya taimaka. In kika taimaka yaranki, kin taimaki al'umma. Mun gane? Domin ƴaƴanki su ne al'umma, ko ba su ne al'umman ba? An tashi da safe, kin tashi kina sallah, an san kina sallah, ba ki ta ku je ku yi sallah, ku je ku yi sallah, kina zaune ke kina ganin TV kina kalle kalle ba. Mun gane? Ɗaya. Na biyu, abin da ya kamata ki shine, ina jan hankalin iyaye Akwai lokacin sanyi, akwai lokacin ruwan sama. Yaran mu wasu suna fitsarin kwance. A nemo ruwa a woma da kika sani dafa abincin da nake zuwa talla bakin titi.